Kamar yadda kuka gani dai, muke zuwa tattaunawa da sauran mutane na yankunan nan akan matsalolin da suke faruwa akan hanyoyinsu. To nan dubunan filotan mutane ne nan ga gidajen mutane da a kusa da wajen nan. Rashin wannan magudanan ruwa da yake faruwa na kan titin Zangon Bare-Bari ya ja musu duk wani abin. Gashi nan gidajen su suna nema suna barazanar fadawa cikin wannan wajen, ya fara zama kogi. A dubu can ma, kaga can ma, dubi shi ma da ya zaftare. Da abubuwa gashi, dubi gidajen mutane ma suna kusa da rami. Ka duba nan ma ka gani, rami hanya ce, asalin hanya, amma rami ruwa ya bi ta hanya ya ragargaza ta, ya yi dirayin wajen. To don haka irin wannan matsaloli suna da yawa wanda 'yan wannan yanki suke fama da shi. Suke kira kuma da ita hukumar masu kula da wannan, wasu masu kula da hanyoyi, su kawo musu ɗauki wajen su ga abubuwa sun tafi daidai daidai nan gaba, tunda ana cikin watan damuna, watan ruwa kenan. Idan har wannan abu bai daina faruwa ba, zai kasance gidajen su sun faffada su kuma sun rurrufta, wanda kaga ba haka aka so ba. Me ake cewa, ba wace ke cewa, to Hausan ma ta ɗanta ba, amma dai irin wannan hali da suke fama da shi, gaskiya ya kamata gwamnati ta kawo musu agaji wajen su ga cewa an kawo musu agaji wajen fitar da ai daga rogo zuwa dankali, tunda gwamnatin nan daman gwamnatin ta mutane ce, kuma mutane suka zaɓi gwamnati, kuma ya kamata gwamnati ta zo ta kula da rayuwar al'umma. Ga duba ga zaɓe kuma ya zo, 'yan garin suna kuka, wani suna cewa ba za su yi zaɓe ba, wani suna cewa za su zaɓe saboda duk wanda ya musu za su rama, in kai musu abin arziki za su rama, in kai musu abin arziki haka kuma za su rama.